Ka ga yaya ake yin kwalliya. Abin da ya shafi kwalliya wani abu ne mai wahalan gaske, musamman a fim. To ya kamata 'yan uwa su tsaya su gani yaya ake yin kwalliya. Insha Allah kuma Malama Fatima ƙwararriya ce a wannan ɓangaren, ba tun yanzu ba, tun shekaru da daman gaske. Insha Allah in muka natsu za mu gani yaya ake yin kwalliya, mu natsu sosai mu sa ido mu gani yaya ake yi saboda mu ci gaba. Insha Allah Malama Fatima, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai akwai gyara, ta ce wai wata ƙwararriya, ni ba ƙwararriya ba, ni ma ina matakin koyo ne gaskiya. Saboda haka duka dai za mu ɗanyi abin da dai ya sauƙaƙa dai haka. Idan ma akwai wanda ya ga na yi kuskure dai haka, yana iya gyara mun, don saboda duka mun taru ne domin ya zama cewa mun amfanar da juna insha Allah. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu ɗan ƙalilan abin da za mu faɗa albarka, ya sa mu fahimci duka kuma mu ƙara samun gogewa akan abin da muke ƙoƙarin mu iya ɗin insha Allah. So da farko dai bari ni ma dai in aje. Ban sani ba, ai za a ji ko? Yawa, tunda abin yana buƙatar na farko, tunda an ce in yi magana akan abin da ya shafi kwalliya, to na farko za mu so mu yi magana musamman menene kwalliya din. Menene kwalliya din? Akwai wanda zai iya magana akan menene kwalliya? Akwai wanda zai iya ba da amsa akan menene kwalliya? Jawad.
Kwalliya ita ce wani abu da za a siffanta mutum ko kana matashi a maida ka
Jawad ya ce kwalliya shine wani abu wanda za a canza ma mutum kama ya zama idan yana matashi ya zama tsoho ko wani abu makamancin haka. Haka ne, kwalliya wani abu ne wanda ake canza ma mutum kamanni daga wannan kama zuwa kaman da ake so. Bi ma'ana idan mutum tsoho ne ya koma yaro kamar yadda Jawad ya ce, idan kuma mutum yaro ne ya koma tsoho, idan mutum abin kyakkyawa ne ya koma mummuna, idan kuma mummuna ne ya koma kyakkyawa, idan kuma shi mutum kamar mutum mutum salihi ne za a ce, to ya koma kamar siffan azzalimi haka. Alal misali bari in kawo magana tunda ana ta misali da kamar fim ɗin Shehu Dan Fodiyo. Da yawan mu dai mun kalli fim ɗin Shehu Dan Fodiyo, mun ga yadda aka caccanza ma mutane kamanni. Duk da dama a fim ya kamata a ce ana kallon yanayin yadda mutum yake, wato idan za a zaɓi karakta haka akan yi amfani da siffan mutum, wala Allah jikin shi ne ko kuma fuskan shi ne. Idan ana son a sa mutum ya zama cewa mutum wannan mutum abun tsoro ne, to ko akan yi la'akari da yanayin yadda mutumin yake sai a zaɓe shi, wala Allah kila ƙato ne ko kuma wani irin kamanni yake da shi dai haka na ban tsoro ko wani abu, sai a ƙara mishi wannan zai sauƙaƙa ma mutum wurin maishe shi yadda ake buƙata. Idan kuma ana son mutum ya zama cewa salihin mutum ne, ko da mutum mafaɗaci ne da sauransu, akwai irin kwalliyan da za a yi ma mutum sai ya zama cewa ya ba da wannan abin da ake so. Alal misali a ce wannan ana wani fim ne abin da ya shafi kamar horror film, dukan mu mun san horror film, wato fim na ban tsoro haka. So yawanci shi akan kanshi mutum karan kanshi ba zai zama abin tsoro ba, tunda wala Allah kila ma muna haɗuwa da shi, muna mu'amala da shi, muna abubuwa da shi. To amma ya za mu yi sai mu san cewa ya za mu yi mu san mu maida wannan mutumin ya zama abin tsoro. Abin da za mu yi shine mu maida mutumin nan abin tsoro shine za mu duba kamannin shi sai mu caccanza mishi kamanni, wala Allah ta giran shi ne haka, akwai yadda za a yi a maida giran mutum na mafaɗaci, akwai yadda za a maida giran mutum na bawan Allah, akwai yadda za a maida giran mutum kamar salihin mutum haka da sauransu, na ban tausayi haka, duka akwai irin wa'innan abubuwan. Da yake dai zan ɗan yi magana ne tunda lokaci ba zai ba mu dama mu yi maganan daki da daki da daki ba, kamar yadda Malam Shu'aib ya ce ita ya ce ne bincike. To duk a cikin abin da ya shafi harkan fim babu abin da yake son ka bashi mahimmanci, kowanne yana da mahimmanci, amma kwalliya ita ce za ta isar da saƙon da fim ɗin yake abu. Da duk lokacin da aka saba ma abin da ya shafi kwalliya to za a ɓata, ba za a isar da ainihin saƙon da ake son a isar ba. Dalili saboda ita kwalliyan ce za ta alaƙanta wannan actor ɗin da abin da ake son A faɗa ma mutane, saboda shi qala Allah ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi waye waye da sauransu. Wani kila zai ce wa'azi ne, shi bai da lokacin saurara, amma a fim yana isar da wani saƙon da malami ma, tunda ba kowa ne yake son ya saurari wa'azi ba. So amma fim zai iya sa mutum ya abu. To ta yaya za ka yi kifin biyu ɗan kallo ɗin? Abinda za ka yi biyun ɗan kallo ɗin, wannan makeup ɗin da za a yi, banda tsara labari ɗin, daɗin labari, shi wannan makeup ɗin da za a yi shine zai ƙara sa mutum ya ji cewa ya ƙosa ya ga yaya wannan bawan Allah ɗin wannan. Kamar misali, ɗazu na ji director yana magana akan batun yadda za mutum zai iya isar da wani abu wanda ba sai ya yi magana ba haka da sauransu. So shi ma kamar haka makeup ɗin, misali na fito kamar ni ce character ɗin, na fito kawai an nuno ni a cikin screen, ana nuno ni a cikin screen, kawai abin da aka ganna na yi haka, na yi haka. To me yake nunawa? Yawwa, ina cikin damuwa, ko kuma ina, no, ba ina cikin damuwa ba, saboda damuwa zai nuna kaman wani abu. Yawwa, kaman ina cikin abin, ko kuma ina girmama wani abu haka, na yi shiru haka kamar ina girmama, ko kuma kawai a ganni, kawai a ganni na abin nan, na juya haka, na ɗaura ɗan kwali haka, ɗaura ta baya ma ba ta gaba ba haka, na ɗaura ɗan kwali haka, ɗan kwalin yayi haka, yayi abin nan. To ana nuna wannan wata irin mara natsuwa, ko kuma dai irin wannan, ko kuma irin masifa ture ka ga tsiya. To kaga duk wannan ya shafi abin da ya shafi masu make up ne, su suke yin wannan abubuwa din. To yanzu mun yi magana akan abin da ya shafi ma'anar kwalliya din, canza wani abu zuwa wani abu, da kuma dalilin yin makeup din shine dalilin saboda isar da wannan sako din da ake son a isar. Kamar misali, dan zo ke zo, a yi haƙuri fa, da yake mu ba wai abin nan ba ne, abin da duk lokacin da mai makeup ɗan zauna a nan, duk lokacin da mai makeup, idan mutum ba makeup da beauty makeup ake yi ba, ba beauty makeup kamar yadda ake na su biki na sauransu ba. Mu ma a fim akwai beauty makeup, amma ya sha bamban da irin makeup ɗin da ake yi na gari yanzu haka, na aure da sauransu, ya sha bamban. Shi beauty makeup ɗin da muke yi na fim ba irin yadda ake yin na su amare da sauransu ba ne. Ana yin wannan, amma idan fim ɗin ya shafi amare, to za a yi mata wannan beauty makeup wanda ya shafi amare na mutane gama gari. So amma misali kamar wannan, misali, a yi haƙuri, mu karatunmu ya fi ƙarfi a practical. Yawwa. So kamar misali, in ga ita fuskanta haka yadda take haka, to idan muna so mu mata makeup, muna so mu mata makeup, da Allah ɗan taimaka mu. Ɗan jakana da Allah ya masani. Misali, ban sani ba sisters, akwai wanda yake da makeup kit kamar irin su eyeshadow ɗin nan da sauransu? Akwai wanda yake da kaloli ɗin nan? Misali, idan mutum duk a kowane lokaci idan mutum zai fara yin makeup, kun ga inda fuskanta yake haka ko? To ya kamata a ce an cleaning. Afuwan, a mai da hankali, saboda idan ba mu sa natsuwa ba, idan ka sa natsuwa ka kalli abin da ake yi kuma ka mai da hankali akan abin da ake yi, to kai ma da kanka knowledge din zai rinka zuwa maka, ko ba a koya maka ba. Ko ba a koya maka ba, kai ma da kanka abin nan din zai rinka, idea zai rinka zuwa maka. Ya kamata in haɗa wannan da wannan da wannan, shi zai bani kaza. Ya kamata in haɗa wannan da wannan, shi zai bani kaza. Misali, akwai cleanser. Ban sani ba ko akwai mai cleanser, wani abu wanda ake goge fuska da shi. So yana da spirit a yana da spirit, duk da dai muna amfani da spirit a wurin makeup, amma akwai cleanser wanda shi dama an tanade shi ne don masu makeup. Shi amfanin cleanser shine idan mutum yana da cleanser, yakan goge duk wani abu na datti da sauransu. Kuma wannan cleanser din ba wai mata ne kawai suke amfani da shi ba, hatta maza suna iya amfani da shi, saboda shi duk yana shiga ne yana goge duk wani datti datti ko powder ko kuma wani abu dai wanda ya dan shishige ma mutum cikin abin nan, cikin fuska haka, ko wani wuri dai haka. Kun gani, kuna ganin yadda na yi ko? Na dan shafa mata dan Na ɗan shafa mata ƙaro kaɗan ta yadda zai ba da wannan abin ya bashi daman ya zauna. So juya su gani. Kun gani? Kun ga na sa shi haka ko? So amma bai gama kwanciya ba. Abin da za mu yi, ya masa ɗan samun ruwan can. Okay. Yawwa. Misali yanzu wannan za mu ɗan sa shi, sorry, ya shiga idonki ne? Ya shiga idonki? Ko kin fara jin tsoro ne? Ba ke ce horo ɗin ba fa, ba kuma ciwon gaske ba ne. To, kun ga yanzu an wannan an ɗan sa mata, duk da dai bai zauna ba, na ga abin yana tashi sosai kamar ba zai ba mu abin da muke buƙata ba. Ya kamata a ce muna da top gum ne. So idan bai yi ba za mu yi amfani da auduga. Na dai ga wannan ya fi sauƙi ne yanzu a yanzu. To, mun gani yanzu ya ɗan kwanta ko? So yanzu za mu yi amfani da wannan, duk da ba mu riga mun kwaɓa shi ba, ya kamata a ce akwai wani abu wanda zai yi kalan jikinta. A cikin faudojin nan, a cikin wannan za mu zaɓi wanda zai yi kalan jikinta. Kun gani? Za mu zaɓi wanda zai ɗan shiga da jikinta. Idan kuma babu wanda zai shiga da jikinta, za ka ɗan samu ɗan wani abu. Akwai brush ƙanana ƙanana dogaye, dukanmu idan muna kallon masu kwalliya mu ga suna amfani da wa'innan. To za ka samu wani ɗan container haka ɗan ƙarami, sai ka haɗa kalolinka. Idan har baka samu a cikin kalolin nan, baka samu kalan da zai yi daidai da fatan jikin mutum ba, sai kai haka. Mu ga hannunki, sai kai haka. Misali, ba na wannan yawa. Misali za ka yi haka, za ka yi haka. Kun ga wannan ya fi jikinta ja. Sai kai haka, sai kai haka. Kun ga wannan wanda na sa ya shiga jikinta, ya ba ma a ganewa. So idan ka yi haka, ka samu abin da kake buƙata. Saboda shi bayan hannu yakan yi kama da jiki da fuskan mutum. To yanzu mun samu abin da muke buƙata, sai mu yi haka, sai mu yi haka, sai mu yi haka.
Gaskiya muna shiga ka sunkuya ka dawo nan ma. Kaga wa'annan su sun tsaya a tsari.
Ɗan juya. Kun ga gefe-gefen an sa shi, an yi highlighting ɗin shi, an rufe shi da abin nan. So idan muna so za mu iya mu ƙara yin haka. Ɗan juyo mu gani, wane sunanki? Yawwa, Amina. To kun gani. Ɗan juya. Kun ga akalla dai mun rage, ba mu samu ainihin abubuwan kayan da ya kamata mu samu ba, amma dai akalla wannan kun dai ga yadda yake yanzu. Kun ga abubuwa alaman dai fari ne a jikinta. Akwai tambaya kafin mu ci gaba? A saurara, a saurara. Kun ga wannan? Kun ga wannan? Shi za mu yi amfani da shi a matsayin jininmu. Shi ma zan kawo yadda za ku yi ku haɗa shi. Amma kafin nan yanzu shi Amina, an tsaya mu gani.
Za ku ɗan sassa shi gefe, za a ɗan sassa shi gefe-gefe haka ta yadda zai zama ya rufe abin nan ɗin. Kun ga matakin farko abin da muka yi. Matakin farko abin da muka yi kenan. Yawa. Kun gani, kun ga ya ɗan koma brown. Bai dai exactly ba, dan da a ce akwai green color, in aka haɗa red, green da black, red, green, za a abun nan da red da green da kuma ɗan kaɗan ɗin abun nan, zai ba da kalan da ake buƙata. To bai yi yanda muke buƙata. Na'am? Eh, kamar idan aka haɗa, kamar misali ka ɗan sa green haka ya ɗan fi yawa, ko da green haka kawai da red. Kun ga wannan kalan da muke amfani da shi ba ma red ɗin ba ne, dan da red ne sai ya fi ba da asalin kalan jini. Wannan pink ne kawai muka samu, sai muka ce bari mu manage da shi tunda practical ne yanzu ake yi. So amma idan aka samu red and green, aka sa green ɗin ya ɗan fi red ɗin kala abin nan kaɗan, so shine zai ba da exact kalan da ake buƙata abin nan, me yake da suna, kalan jikinta kenan, brown kenan. To brown din idan kuma kana son yayi light, to kai ne zaka sarrafa shi kalan ya koma light. Idan kuma kana son yayi dark, kai ne zaka ƙara sarrafa shi, kana iya kaɗan ƙara black color sosai. Yes, shine zai kana yi, kana yi, kana dubawa, kana yi har ya baka abin da kake so. Ba wai daga zubawa zaka ɗauka ka sa ma abin nan ɗin character ɗinka ba, a'a, kana yi ne kana duba kalan shi, kana yin, kana haɗa kalan, kana duba kalan shi har ya baka kalan da kake buƙata. Misali yanzu shi mun ɗan yi wannan, mun ɗan samu wannan kaɗan, tunda duk da wannan ba wai red ba ne, shi yasa bai ba mu kalan da muke buƙata ba. Amma misali, kamar misali haka, afuwan Amina kan ɓata ki. Duk wa'innan ayyukan brush ne, ya kamata a ce muna da brush, to ba mu da brush gaskiya. Afuwan, abin ku ya cire, duk da mu da yake aikin mu dama ba wai na aiki ne da jiki. Ya ba da gap sosai ba ne, ya dan buɗe, ya dan dai buɗe ta yadda dai zai zama tsakiyan zai baka abin da kake so. Nan ya ɗan yi tudu, can kuma ya ɗan yi wannan.
Ƙarasa abin da muke so, insha Allah zai bamu abin da muke buƙata. Saboda dama shi wannan abun shi yake nuna cewa ya raba, an yanke ka, fatan jikinka ya rabu gaba ɗaya. Ana buƙatar in ka gama sai ka ɗauki fon ɗinka sai ka ɗan gyaggyara gefe-gefe ɗin. Bayan mun gyaggyara gefe-gefe ɗin, za mu ɗan lakaci abin nan ɗinmu kaɗan, sai mu ɗan sassa kaɗan haka yadda zai zama ya abu. Kada a cika saboda kada ya yi kaca-kaca wurin, sai a yi ƙoƙarin yin haka. Saboda an yanke ta ne kuma har abin nan ɗin nan ɗin sun rabu, wannan fatan ya rabu da wannan fatan, yawwa, wannan fatan ya rabu da wannan fatan, wannan namanta ne na tsakiya akwai wannan. Da a ce muna da kayan aiki isasshe, akwai inda za mu yi har mu nuna cewa har ya yi ɗan gudaji gudajin nan ya fito ya ɗan fara bubbushewa da sauransu. To kun ga ba inda za a yi wani ya iya gane cewa wannan ba yanka ba ne. An fahimta ai. Akwai tambaya akan wannan? Akwai tambaya na? Duk za mu zo kan wannan in dai lokaci ya ba mu dama, duk zan faɗi abubuwan da za a yi. To, sai wannan ta ɓangaren zauna Amina. Yanzu kamar misali, ban sani ba akwai Amina, mu ga fuskanki. Kamar misali yanzu wannan Amina ce. To kuma wannan Aminan da muka sani wala Allah kila bata wuce shekara ko 16 ba ko 17. Haka ne Amina? To misali yanzu wannan Amina da muka sani ai yarinya ce, wannan ai yarinyar da muka sani ko? To yanzu za mu ɗan yi mata makeup sai ta ɗan canza, duk da yake fuskar nata akwai ciwo, amma za mu ɗan yi mata makeup yanda za mu ɗan ƙara mata shekaru kaɗan haka. Za mu ɗan yi mata makeup sai ta ɗan ƙara shekaru haka, muna son mu ga ta ɗan girma. Na'am, bismillah.
Kamar misali a fim ɗin idan muna ganin fim sai ka ga shi normal mutum babu rauni a jiki.
Eh.
Kuma sai ka ga a take a lokacin an yanke sai ka ga jini yana
To ai wannan aikin masu makeup ne. Misali aikin masu makeup ne, akwai dabaru waɗanda masu makeup suke yi wanda kai da kanka yanzu kan da kai da kanka yanzu yanda kake da kanka da hulanka da komai, za mu iya cire maka kai, mu cire hulanka mu aje gefe, sai dai ya zama wuyan ne kawai. Kuma wuyan zai zama cewa wuyan jini ana ganin jini yana zuba. Ka gane? Ga ka lafiya lau, za mu iya. Ibrahim ya sha fulle ya sha kisan kai ka wannan Ibrahim ya sha kisan kai. Wani lokaci kuma yakan mai da guragu su zama marasu kafafuwa, wani lokaci kuma yakan mai da mutum ya zama hannun shi ɗaya. Abin da ake yi shine wannan duk dubaran yan makeup ne. Abin da ake yi shine duk lokacin da zaka yi irin wannan makeup din na ka cire ma mutum kai, zaka cire, zaka tanaji asalin, ko da yake ban sani ba Ibrahim, na faɗi sirri, zaka cire, zaka tanaji ainihin mutum mutumi ɗinka, mutum mutum sosai, zaka yi creating, zaka haɗa mutum. Misali da a ce ina da wani riga a nan, sai nuna muku yanzu, a duk da dai karatun da ɗan lokaci kankani ne, amma za a ƙirƙiri kamar misali zaka samu irin rigan da wannan mutumin ya sa, irin asalin rigan da wannan mutumin ya sa, ta yiwu ma shine zaka samu. Idan ka samu sai ka yi forming mutum naka, mutum na kanka, yanayin siffan shi da kuma yanayin girman jikin shi da kayan da ya sa da wannan irin wannan hulan da ya sa, za ka yi forming ɗin shi. To amma shi mutumin da za ka yi shi babu kai ne. Ka fahimta? Za ka yi wannan mutum babu kai, iyakan wuya ne kawai. Kuma wuyan, wurin haɗa wuyan za ka tabbatar ya yi level ta.
Ta yadda in datsa ne ma ya datsi ta nan gefen, ya danganta da irin abin da director ya ce maka yana so. Idan kana yana son ya zama cewa an fille ɗaya gefen ya fi ɗaya gefen kyau ne, to kai zaka haɗa wannan mutum mutumi ɗin ya zama cewa can ya fi nan tudu, ko kuma idan level ne zaka yi shi ka tabbatar cewa babu wani. Idan ka gama haɗa wannan mutum ɗin gaba ɗaya wanda bai da wuya, to shine zaka samu wurin wuyan inda ya zama wuyan, shine zaka yi mishi wannan da abin nan make up din. Zaka yi mishi make up, ka sa mishi jini, ta yiwu har da irin tsartuwa ma in yana tsartuwa, lokacin da yake tsartuwa din shi ma wannan akwai dabarun da yan make up suke yi wanda kana fillewa din zaka ga jinin yayi tsartuwa haka da sauransu. Shi kuma kai din zaka samu misali kai kanka, misali tunda da kai muke kwatance, kaga ka sa hula, za a samu kai, za a yi forming kai haka, tunda shi duk lokacin da aka yi wannan za a yi forming kai da idanuwa da baki da hanci da hulanka, asalin hulan da gashinka, kana da gashi, in kuma salkobo ne ma salkobon da hulanka, za a yi wannan creating wannan kan naka. Shi kuma shi ma ƙarshen kan abin da ake mishi, ana mishi make up, ana mishi make up. In har za a yi zooming a nuna abin yana fitar da jini, za a yi mishi make up ta sama, ta saman kan shi ma, ta yadda za a nuna cewa yanzu yanzu nan abin ya faru. Gangan jikinka da abin da ɗinka za a ajiye shi yadda cameraman zai ɗauka ya nuna cewa lallalle. Kuma idan mai make up ya make up, zai gamsar da kai cewa abin da ya faru da gaske ne abin da ya faru. Ka ji yadda ake yi, ka fahimta? Yawwa, masha Allah. To me muke magana akai? Muna magana yanzu, akwai wani tambaya akan wannan? Na. To. Na'am. Yanzu misali muna son mu ƙara mata shekaru, Amina, mu ƙara mata shekaru. To, wa alaikum salam. Na'am. Eh. Eh.
Musamman sisters ɗinmu, musamman an fi samu ga 'yan mata haka. Ya kamata a ce duk
kuma kada ka ba daɗewa, ba wani magana zan yi ba caca.
Musamman a ce 'yan mata, kaman dressing, na san kaman a maza haka dressing, za ga mutum ya ga ana sa wani kalan kaya haka, especially matasa, za ga ana sa kayan kalan kaya ko wani irin dressing dai haka ne. To a makeup ma akwai shi, za ga mutum na makeup, especially mace tana makeup, irin beauty makeup ɗin nan, bata san me makeup din yake nufi ba. Kowane makeup da ake yi a fuska yana magana kamar yadda hoto ke magana. Kamar yanzu da zan tambayi sisters, me yasa idan kuka tashi makeup kuke yin curving ɗin giranku? Akwai wanda za ta amsa mu wannan? Na'am. Saboda yayi daidai yadda kuke so ko? To asali ba haka ba ne. Akan aske gira musamman idan yanzu aka ce wannan mutum yaro ne, to giran shi a tsaye yake daidai. Normal waɗanda suke aske gira su zana wani, idan girma ya zo giran yakan ɗan sauko, to sukan aske ne su ja shi a tsaye don ya rage shekaru. Yana part of rage shekaru ne a makeup. Sannan kamar irin beauty makeup ɗin da mata suke yi haka, za a ga yanzu mace ta cika foundation a fuskarta, ta ɗauko jambaki ta ɗora, ta ɗauko eyeshadows ta sa. To shi ma yana fassara wannan wata ce daban. Zan ba ku assignment yanzu idan kun je, da mata nake magana, amma mazan ma su iya karuwa da aure. Idan yanzu ka je kalli kamar irin fina-finan Indiya, na san yana da kyau in kana harkan fim ya zama kana kallon fim. Idan ku ga mace an sa ta yi kwalliya, ta cika foda, ta ɗauko jambaki ta ɗora, ta ɗauko eyeshadows ta sa, ta sa bronzer, ta sa menene, ana nufin ba ta kirki ba ce. Ana nufin wannan macen ba ta kirki ce ba. Especially kuma macen ta ɗauko janjan baki ta ɗora, kaɗan ana nuna mai zaman kanta ce. Saboda ya kamata duk abin da mutum zai zama yana yi ya san me yasa yake yin wannan abun. Abin da yasa zan magana kenan, especially akan mata. Ka ku ga irin 'yan matan gari suna yin abu ya ba ku sha'awa, ya burge ku, haku tunanin ku shafa. To gaskiya yana da magana wannan abu, kamar yadda sa sutura ma yake da magana akai.
Shikenan, assalamu alaikum. Yauwa, yanzu afuwan, kamar yanzu zan baku misali, ban san ko ana akwai 'yan Maiduguri ba. Sukan yi wani turare da ake ce ma humra. A humra ɗin nan akwai ƙanshin da in kaji yana nufin budurwa ce, akwai ƙanshin da in kaji yana nufin bazawara ce, akwai ƙanshin da in kaji yana nufin matan aure ce wannan. To haka ma a makeup, haka ma a makeup, duk kwalliyan da kika yi yana nuna wace ce ke. Don haka ina magana ne akan matasan mu a kiyaye da kar a ga abu na sha'awa na yayi kawai a riƙa yi. Yana fassara, za ta yi kina fassara kanki a wani abu ne ke baki sani ba. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, a wannan lokacin ne taron wannan zango na farko ya zo karke. Insha Allah za a je a yi sallah, a ci abinci zuwa ƙarfe 2:30 sai mu dawo insha Allah. Da Allah ƙarfe 2:30 kowa ya ƙoƙari ya dawo. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.